Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Taufik, wanda marubuciya Hafsat A. Garkuwa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda washegari tun sassafe ta tada shi akan yunwa take ji. Osim ya tura wa text kamar jiya, ba jimawa sai ga shi ya kawo. Shiryawa ya je ya amso mata ya miƙa mata farfesun hantar ne irin na jiya. Sai dai ya fi na jiya, wannan roba biyu ne sai biredi da tea mai kauri. Zama ta sai da ta kusa tada roba biyun nan sannan ta haƙura ta ƙarasa da tea. Tunda ta fara yake kallon yadda take cin abincin, haka kawai ya gaza ɗauke idanunsa a kanta. Jiya yadda take cin abincin ya burge shi. Duk da da sauri da sauri take kamar za a ƙwace mata. Tana gamawa kamar jira yake ta fara jin amai ya taso mata. Da sauri ta miƙe ta shige bathroom ta fara kela amai kamar za ta fitar da ‘yan hanjinta. Sai da ta amayar da abin da ta ci tas, sannu kawai yake jera mata. Ya ɗago ta sai ta sulale a jikinsa ta suma. Cike da tashin hankali yake jijjiga ta amma ko motsi ba ta yi, dawo da ita kan gado ya yi. Ya kwanta ya ɗauki waya. Ya kwantar da ita ya ɗauki waya ya kira Osum ya shaida masa ga shi nan fitowa za su fito. Mayafi ya sanya mata ya ɗauke ta kamar wata ‘yar bebi ya fito, kowa na ta harkokin gabansa ba kamar Najeriya ba ne. Da wasu za su bar abin da suke su zubo maka idanu, kallon su kawai suke ganin dacewar da suka yi ba wai don ɗaukar ta da ya yi ba. Yana fita ya samu Osim ya buɗe masa back seat, sanya ta yi sannan ya shiga yana faɗin, "Oya, kai mu asibitin da ke kusa da mu." Gaba ɗaya ya mance akwai asibiti a cikin hotel sai da ya ga Osim ya yi parking a cikin asibitin. Ya tuna don gaba ɗaya ya ruɗe. Da gudu nurse biyu suka zo da gado suka sanya ta suka nufi emergency. Ba su wani ɗau lokaci ba suka fito da ita a gadon majinyata suka nufi wani ward da ita. Wani likita ne ya fito yana faɗin, "Wa ya kawo wannan?" Da sauri Taufik ya ce, "Ga ni nan." Kallonsa likitan ya yi sai yanzu ya gane shi ya ce, "Sorry sir, ban san kai ba ne da ban bar ka a wajen nan ba." "No, babu komai, meye matsalar matata kawai nake son ji." Ya faɗa cikin ƙosawa da maganar likitan. Likitan ya ce, "Sir, mu isa daga ofis sai na maka bayani." Duk cikin yaren Nasara suke, ba musu ya bi bayan likitan. Sai da Taufik ya zauna sannan shi ma ya zauna domin likitan ya san waye Taufik, don shi ma ɗan Najeriya ne. Nan likitan cikin fara'a ya ce, "Congratulations sir, ina taya ka murnar samun ƙaruwa. Wife ɗinka tana da ƙaramin ciki na 2 weeks. Bayan haka ba ta da wani matsala." Taufik duk da ya yi hasashen hakan amma sai yanzu ya tabbatar. Miƙewa ya kalli gabas tare da kai goshinsa ƙasa tare da yin sujudar shukur na gode ma Allah da ni'imar da ya yi masa. Murmushi likitan ya yi yana kallon sa. Sai da ya gama addu'arsa sannan ya dawo ya ce, "But komai ta ci sai ta yi amai fa." Eh, ita haka nata cikin ya zo mata da shi, sai dai kar hakan ya sa ta daina cin abincin, ko za ta ji ta yi aman ta daure ta ci, ko ta yi aman ba duk abin da ta ji ba ne zai fita, dole bebin zai ɗan samu wani abu. Yanzu in ta shanye ruwan nan za ku iya tafiya. Kallon Taufik ya yi duk da yana cikin farin ciki amma fuskar nan dai tana nan kamar kullum. A hankali ya sanya hannunsa a aljihu ya ciro wayarsa tare da miƙa wa likita ya ce, "Sanya min account ɗinka." Jikin likita na rawa ya karɓa ya sanya don ya san kakarsa ta yanke saƙa. A take ya ji alert na miliyan 5. Hauka ne kawai likitan da bai yi ba, duk da yana da rufin asiri amma ba ƙaramin daɗi ya ji ba, nan ya dinga yi wa Taufik godiya tare da addu'ar Allah ya sauƙi wife ɗinsa lafiya. Da amin ya amsa masa ya fice direct ward ɗin da aka kai ta ya shiga. Ita kawai ce a ɗakin, kwance take tana bacci, fuskar ta nan ta yi wata fayau ta faɗa. A bakin gadon ya zauna ya ƙura wa fuskar ta ido. Yana jin wani irin sihirtaccen son ta na shigarsa. Duk da shi dai bai sani ba amma ya ji wani abu yana ziyartar zuciyarsa mai a duk lokutan da yake. Hannunta ya zura a cikin rigarta ya shafo cikinta da yake lafe a fatar jikinta. Kamar ba komai amma a haka wai mutum ne sukutum a ciki. Idanunsa ya lumshe yana yawo da hannunsa a cikinta, motsin da ya ji ta fara ne ya sa ya buɗe idanunsa.
A hankali ta fara buɗe idanu ta sauke su a kansa, shi ma ita yake kallo. Kallon ɗakin ta fara ganin ba inda suke ba ne, ta ce, "Abban, me ya kawo mu nan?" Rasa abin da zai ce mata ya yi, sai ya tsinci kansa da faɗin, "Na kawo ki ne a duba min lafiyarki da na bebi na." "Bebinka kuma? Wane irin bebinka?" Murmushi ya wanda ya ƙara bayyanar da sihirtaccen kyansa. Zaro ido Nabiha ta yi tare da faɗin, "Wow, Abban, haka dariya take ƙara maka kyau? Shi ne ba ka yi kake zama kullum fuska a ɗaure kamar hadari?" Murmushi ya kuma yi don yau bai jin akwai kalmar da za a faɗa masa da zai ɓata masa rai, ya ce, "In har kina so kullum zan na miki, matuƙar za ki kula min da bebi na." Shagwaɓe fuska ta ta ce, "I wallahi ina so, amma wai wane bebinka kake faɗa ne? Ban gane ba." "Hmm, za ki gane ranar da ya zo duniya." Ya faɗa kamar ba shi ya yi maganar ba. Da mamaki take kallon sa ta ce, "Don Allah, don Allah yaya ka gaya min mana, wallahi ban gane ba." Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Cikin cool voice ya ce, "To kina da ciki na tsawon sati 2. Wannan dalilin ya sa duk abin da kika ci sai kin yi amai. Amma yanzu wannan ruwan da aka sa miki da maganin nan za su rage miki aman." Ya ƙarasa yana ajiyar zuciya domin dogon maganar da ya yi. Tun da ya fara maganar take kallon sa da mamaki. Cikin kiɗima da matuƙar damu ta miƙe tana faɗin, "Wai kana nufin ni nake ɗauke da cikin wanda baya so na a duniyar nan? Ni nake ɗauke da cikin wanda ya tsane ni baya son ganina ina murmushi a faɗin duniya? Ni? Ni? Kamar ni Lamir kike tunanin zan yi soyayya da ke? To in mafarki kike ma gara ki farka. Kina dai ji na Amatullah?" Amatullah tun da ya fara magana ta ji duniya tana wani irin juya mata, hakan ya sa ta sanya a hands-free. Zara ta ji har ya gama. Cikin ƙarfin hali Amatullah ta ce, "Lamir, me kake faɗa ne? Haka dama ka ce kana so, dama ka ce kana so na ne domin ka wulaƙanta ni? Ashe ba don Allah kake so na ba Lamir? Sai da ka bari zuciyata ta fara son ka sannan za ka zo min da wannan maganar? To tsakanina." Da sauri ya katse ta ta hanyar faɗin, "Dakata jinin jikina, wallahi wasa nake miki, don Allah kar ki min Allah ya isa." Wani dogon ajiyar zuciya suka sauke ita da Zara tare da murmushi, amma a wayar ta ƙara ɓata fuska ta ce, "Gaskiya Lamir, wannan ba wasa ba ne daga furucinka. Wataran na san sai mun yi aure za ka sake ni, sannan daga baya ka ce wasa kake, don haka kawai ka yi haƙuri. Allah ya haɗa kowa da rabonsa." Ta yi sauri ta katse wayar ta kalli Zara kamar za ta yi kuka ta ce, "Wallahi ba ki ji yadda gabana yake dukan tara-tara ba da ya faɗa min wannan magana." Dariya Zara ta yi ta ce, "Wallahi ni kaina ba ki ga yadda gabana ya faɗi ba. Amma me yasa kika sanar da shi kun rabu?" "Saboda ya ji abin da na ji, kuma in ban yi masa haka ba ai ya dinga min haka kenan." Suna a haka ya kira ya fi sau 10 amma ta ƙi ɗagawa, ƙarshe ma ta miƙa wa Zara wayar. Ta gargaɗe ta kuma da kada ta ɗaga wayar. Ba a jima ba saƙon text ya shigo, Zara ce ta buɗe ta fara karantawa da ƙarfi kamar haka. Son da nake miki tamkar madubi ne a cikin zuciyata. Ko da a ce ya fashe, idan kika sanya idanunki a kansa, za ki tarar da ke a cikinsa. Son ki ya zamo jini a jikina. Ya bi ta jijiyoyin jikina ya narke a cikin zuciyata. Wallahi ba zan iya rabuwa da ke ba. Tamkar duniya ta ce dole dole sai dai zan rayu ne don Allah. Ki yi haƙuri abar ƙaunata. Dariya Zara ta yi ta ce, "Allah sarki soyayya, ki masa uzuri please, kin san Lamir sarkin wasa ne ga shi da tsokana." Ɓata fuska Amatullah ta yi ta ce, "Bar shi kawai sai ya gama jin abin da na ji tukunna." Ba jimawa wani saƙon ya ƙara shigowa daga Lamir. Kamar ɗazun da ƙarfi yadda ta san Amatu za ta ji, Zara ta fara karantawa kamar haka. Don Allah, don Allah, don Allah mai Ama, ki ji ƙaina, ki ji tausayina, ki amsa min. Wallahi, wallahi wasa nake miki. Ni kaina sai yanzu na ga sam hakan bai dace ba, amma ni na kasance mutum mai yawan tsokanar makusancina. Don Allah ki yi haƙuri, wallahi ba zan iya rayuwa babu ke ba. Wallahi in har ba ki ɗaga ba yanzun za ki gan ni a gidanku.
Bayan Zara ta gama ne ta kalle ta ta ce, ke malama, shan ƙamshin ya isa haka tunda har ya baki haƙuri. Kin dai ji abin da ya faɗa, wallahi zai iya zuwa. Yauwa kin ga gashi ma yana kira, don Allah ki amsa. A wuce wajen. Juya baya Amatu ta yi, hakan ya yi ta kira amma sam ta ƙi ta amsa. Ana haka suka ji sallamar Kausar. Da sauri Amatu ta miƙe tana raba idanu don duk a tunaninta ba zuwan zai yi ba. Shigowar Kausar ta yi tana ‘yar dariya, maimakon su tarbe ta sai harara da suke binta da shi gaba ɗayansu. Dariya ta yi don dama ta san haka, cikin dariya ta ce, to hararar ta isa haka, tuba nake. Yanzun dai ki taso ki zo, jinin jikinki ga shi can kamar zai yi kuka. Wai kin ƙi amsa wayarsa. Duka Zahra ta kai mata ta ce, wallahi Kausar ba ki da mutunci. Ai ko ba ki gaya wa Amatu Lamir bros ɗinki ba ne? Ai ni kya faɗa min amma haka kika bar mu a duhu. Yanzun dai bai faɗa mana ba shi kenan ba za ki faɗa mana ba. Dariya dai ta ce, wallahi shi ya hana ni faɗa muku, sai da ya min takara sosai, da ba don hakan ba da tuni na sanar muku. Amma yanzu ba ga shi kun zo kun san gaskiya ba. Yanzun dai ki sa baki wannan antin tamu da ta yi haƙuri ta miƙe ta je ta samu bros, don wallahi sai kin gan shi. Ya zama abin tausayi, wai don kawai ta ƙi ɗaga wayarsa kamar zai yi kuka fa. Ta faɗa tana dariya. Zara ce ta ce, wallahi ni ma kin ga zaman da na yi haƙuri nake ta bata. Amma kamar zuga ta nake yi ƙara yi. Tsabar iskanci ta ƙi ma ta ce min kanzil ko cikanki ba ta ce min ba. Harara Amatu ta ɓalla musu tare da miƙewa tsaye, fuskarta ta gyara, ta feshe jikinta da turare, ta yafa mayafi. Ko kallon inda suke ba ta yi ba ta fice daga ɗakin. Dariya suka bi ta da shi suna faɗin, ya yi dai sabbin masoya, kuna yi muna jin daɗi. Ko juyowa ba ta yi ba balle su san da za ta amsa musu. Fitowa ta yi ba ta tarar da kowa a falon ba, ta ji daɗin hakan sosai. Da sauri ta fece a falon, tana fitowa ta hange shi a jikin motarsa yana tsaye sai kaɗa key ɗin hannunsa yake. Yana sanye da ƙananun kayan da suka ƙara masa kyau. A hankali take tafiya ya ƙure ta da idanu, hakan ya sa ta sauke kanta. Tana tafiya kamar ta arta da gudu don yadda ta ji idanunsa suna yawo a kanta. Da sallama ta ƙarasa, ya amsa yana faɗin, tuba nake gimbiya sarautar mata. Don Allah a yafe wa ɗan marayan Allahn nan. Murmushi tai ta ce, an ƙi a yafe sai ka yi tsallen kwaɗo. Ta faɗa da salon wasa, ai nan ya kama kunnen shi ya fara tsalle yana faɗin, ai dole ne matuƙar gimbiya za ta yafe min. Ko ma meye zan aikata. Idanu ta zaro ganin da gasken yake yi ta ce, ya isa haka, na yafe maka, amma duk ranar da ka sake yi tsallen kwaɗo ba adadi. Ai ba zan ma sake ba, wane ni? Iya yau kaɗai ai na ga na wahaltu. Ina ni ina sakewa, ai sai dai tarihi. Suna a haka Yaya Saif ya fito turus sai yana kallon su da mamaki. Cikin tsawa da ɗaga murya ya ce, yau ni ce nake ɗauke da cikin wanda baya so na, wanda yake min tsana mafi muni, wai ni ce da cikinsa a jikina? Ta ƙarasa maganar tana fashewa da wani irin kuka mai ban tausayi. Ruɗu, mamaki, tausayi, kunya a tare suka ziyarci Taufik da ke zaune kamar hoto. Yana kallon ta gaba ɗaya jikinsa ya yi matuƙar sanyi. Bai taɓa tunanin hakan daga gare ta ba. Sai yanzu yake tuna duk wani irin tsana da yake mata, sai yanzu yake jin kunyar abin da ya mata. Ya sani bai cancanci ta haihu da shi ba saboda tsanar da yake mata, amma kuma yanzu dolenta ta haifa masa abinsa. Cikin dauriya ya ce, Nabiha. Da sauri ta katse shi ta hanyar ɗaga masa hannu alamar kar ya ce mata komai. Cikin kuka ta ce, ya Taufik, ka sani, na sani ba so na kake ba, ta ya zan haihu da kai? Ya zama dole a yau kuma a yanzun a zubar da wannan cikin don ba zan taɓa iya haihuwa da kai ba. Kuma cikin tsawa ya ce, ke? Ashe ba ki da hankali ban sani ba? Cikin nawa kike faɗar a zubar? Ɗana, gudan jini na? To wallahi in mafarki kike ki farka. Don ko da wasa wani abin ya samu cikin nan za ki sha mamaki na. A lokacin za ki ga asalin waye ni. A lokacin za ki yi nadamar abin da kika aikata. Wani irin kuka ta fashe da shi ta miƙe tana bubbuga ƙafa kamar ƙaramar yarinya da Da gasken gaske take faɗin, wallahi ni kam bana son cikin nan, sai na zubar da shi, ni dai ba zan haihu da kai ba. Cikin faɗa ganin fa da gaske take ne ya sa da sauri ya kamo ta don kar ta masa asara. Yana ji yana gani don wannan buga ƙafar da take in ta zo da tsautsayi sai cikin ya iya zubewa. Haɗa ta da jikinsa yana ɗan bubbuga bayanta alamun rarrashi. Cikin sanyin murya ya ce, wa ya faɗa miki ba na son ki? Duk wanda ya faɗa miki ya miki ƙarya. ‘Yar tsana baby, ni kaina ban san a yaushe ne na fara son ki ba. Amma ina miki wani irin so da bakina ba zai iya furta shi ba. Kin kasance macen da murmushinta ke haska duhun dare. Macen da sautin muryarta ke sanya natsuwa a zuciyata. Kin samar da farin ciki a cikin zuciyata. Kin zamo ɗaya tilo da babu kamar ta a cikin duniyata. Ke ce kika kai ni duniyar da ban taɓa tsammanin zuwanta ba, ga shi a yau kin bani babban kyautar da ban san da me zan biya ki ba. Wannan zancen da nake miki daga cikin zuciyata take fitowa. Ya faɗa yana mai hura mata iska a wuyanta. Nabiha tun da ya fara magana ta ji wani irin daɗi da shauƙi suna huda ƙasusuwanta. Suna shiga, sai ta ji ta a wata duniya ta daban cikin gajimare. Tuni ta manta ɓacin ran da take ciki, wani irin farin ciki mara misaltuwa ne ke ziyartar zuciyarta. A hankali ta ɗago ta ce, Afwan, wai da gaske kake kana so na? Ƙayataccen murmushi ya mata tare da kama kumatun ya ɗan ja tare da faɗin, ai dole na so ‘yar tsana baby na. Ko don shagwaɓarta da madarar da take bani. Dariya ta tare da rufe fuskarta alamun kunya ta ce, tabbas ba kowa ba ne aka faɗa wa sirrin zuciya. Sai mai cikar matsayi da cancanta kuma wanda ya dace. Babu komai a cikin tawa zuciyar ni ma sai kai. Hannunta ya kama wanda ta rufe fuskarta ya janye tare da faɗin, ashe dai ‘yar tsana baby na ta iya soyayya. Kamar kin san ko irin macen da nake fatan samu kenan. Ya faɗa tare da hura mata iskar bakin shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.